Mai mulki na haƙiƙani sai Allah. Duk wani mai mulki da ka gani, gwamna ne, shugaban ƙasa ne, kwamishina ne, dagaci ne, hakimi ne, sarki ne, mai sanda ko mai unguwa ko mai gwami ko mai icce, duka duk ba masu mulki ba ne, duka cikin mulkin Allah ne ya ɗebo ya ba su. Mai mulki, mulki na haƙiƙani shine Allah. Saboda duk mulkin da adda tinuwa jama'a, kafin ka hau an rubuta ma ba ga ba sadda za ka sauka, wannan ana kiransa mulki. Hakan ga duk mulkin da mutuwa ake iya yi ma ritaya, in ka kai ritaya ce to jayi a sa wani, lokacin ritaya ka yayi, shi ma nan ba mulki ba ne. Haka duk mulkin da ake iya cire ka a ba wani, shikenan, shi ma ba mulki ba ne. Haka duk mulkin da mutuwa ke zuwa ta farma mai mulki, mai mulki kan bai mutuwa. To duk mulkin da mutuwa ka zuwa, kana tsakiyar mulkin nan mala'ikin mutuwa ya damne kai, ya ɗebi kayan aro ya amshi rayuwarka, wannan ba mulki ba ne. Kamar yadda wani malami ke cewa, walaysal mulka yaziluhul mautu mulkan wa innal mulka mulkun la yamutu. Duk mulkin da mutuwa ke gusarwa, wannan ba mulki ba ne. Mulki kan mulki wanda baya mutuwa shine mulki. Shi yasa Allah ya ce to in za ku dogara, ku dogara ga wanda bai, fatawakkal alal hayy alladhi la yamutu, ka dogara ga rayayyen nan da bai mutuwa. In ka yanzu wanda ya dogara ga Buhari, watan kunya ta ya tsaya ko bai tsaya ba? Lokacin Buhari ya kare. To haka duk wanda ya dogara ga Tulumbu, shi ma Tulumbu da ba shi. Shi Tulumbu haka yake kamar jeka na yaka. Kuma ga saboda ƙaryan hali wanda ko kai ne bai ima wa yaƙi zai yi da wata ƙasa. To yanzu dai demokuraɗiyya jama'a, ba an ce mulkin jama'a ba saboda jama'a, kuma na mulkin jama'a wanda aka wa jama'a saboda amfanin jama'a. Kaga shi demokuraɗiyya mulkin da aka yi don amfanin jama'a ko? To mutanen Najeriya da sun ka zaɓi Tinubu, ba su Tinubu ka wakilta ba. To ya ce zai yaƙi mutanen Nijar a mai da demokuraɗiyya. Mun ce mu dai ba mu yadda a yaƙi ba. Ba mu yadda a yaƙi ba. Sannan Tinubu in bancin rashin ta faɗi da yake naji 'yan Nijar suna ta ɗumumuwa. Akwai wani malami da ya ba da saƙo, ya ba malaman Najeriya saƙo, amma ban cikinsu ne. Don waɗanda annan suna magana cewa kuɗin da an kai bai yi ba, su yabba saƙo suna ɗumumuwa da sauransu. To ni dai ban kosa baki na ba ko? Ban ce ya yi daidai ko bai yi daidai ba. Amma dai kuma bari in ida saƙon tun da ya ce ya ba da saƙo a idan ma sojojin Najeriya. Sojojin Najeriya, shugaban sojojin Najeriya, Chief of Army Staff, ya ce sojojin Najeriya sun shirya tsaf, ba ma na ji sojojin ECOMOG sun shirya tsaf. In sojojin nan na Nijar da na kwaci mulki ga hannun Bazoum, Bazoum yake? Eh? Bazoum, eh, duk guda ne, duk Bazoum dai. Bazoum. In ba su mai sun ba su sati zo ni gani ba, ni sako ne kawai nake idarwa. Ba ɗan Nijar ko mutum guda da aga hannun 'yan ta'adda yana can an kai shi daji an ɗaure an yi mai turke kamar akuya. Ya ce babu. Ya ce kai ba mutane ba, daidai da bisashen 'yan Nijar 'yan ta'adda sun ka ɗauka, sojoji sun biyu sai sun kwasto bisashen nan sun maishe su ga masu su. Ya ce don haka kai shugaban sojojin Najeriya da mutanenka yanzu kun san kuna shirye, ku mazaje ne kuka bari ana kwasa 'yan uwanku ana kai cikin daji ana yi musu turke kamar awaki. Ana cinikinsu, saƙo ne ya basuwa, na isuwa ko ban isuwa ba? Na isuwa. Don haka shugaban sojojin Najeriya, ka ce ka shirya kai da mutanenka, shirye ku te ku kai yanzu tsakaninku da Allah da shi Tulumbu, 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 Tulumbu yake. Da shi Tulumbun da annan yana hizge-hizge shi a shugaban ECOWAS, don haka zai sa su. Da shi shugaban sojoji na Najeriya. Eh? Yanzu kun san kuna da sojojin da kai tsakaninku da Allah akwai wanda Allah zai tambaya game da abin da ake yi Nijar? Babu. Matsalar Nijar matsala ce ta cikin gida. Iyaka matsayinku na shugabanni ku ba su shawara, sojoji ba daidai ne ba, an bar juyin mulki, ku koma ku bariki can a gidajen ku ba 'yan siyasa abinsu. Shawara a taku. Amma magana ku ce ku ɗebi sojojin ƙasar ku tai, wallahi mu ba da miyan bakin mu ba. Tulumbu kuma in ka yi haka nan za mu kai ƙararka ga majalisa su tsige ka tun ba ka ce ko ina ba.
'Yan Najeriya ba mu yadda ba, babu bambanci tsakanin mutanen Nijar da mutanen Najeriya. Musamman muna a arewacin Najeriya, 'yan uwanmu ne kuma makwabtanmu ne. Sanda duk wani bala'i ya ci muna, kana ganin 'yan Najeriya su an na farko cikin ƙasashen duniya za su kawo ma Najeriya ɗauki. Haka su ma sanda duk sun ka shiga cikin wata matsala, Najeriya tana cikin ƙasashen duniya da haka yi musu ɗauki. To wannan zumunta ake so a yanke? Don haka yaƙi ba maganar mu bace. Magana cikin gida ta Nijar ba maganar sojojin Najeriya bai ko tulumbu tulumbu. Ka tsaya ka abin ga 'yan Najeriya kai yi rantsuwar za karewa, ba 'yan Nijar ba. Za ka taimaka ma demokuraɗiyya Najeriya, ba demokuraɗiyya rantsuwar da kai Tinubu ba, Nijar ba ta cikin inda Allah zai tambaye ka. Shi malamin ya ce to yanzu Najeriya akwai sama da mutum 15,000 waɗanda a can cikin daji 'yan ta'adda sun taya sun yi musu turaku kamar akuya, ana ciniki miliyan 10 ce albarka, sai ka ƙara miliyan 11, miliyan 12 ana albarka. Don haka Tinubu, muna roƙonka don girman Allah da ka ɗauki sojojinmu ka te su yaƙi 'yan uwanmu cikin ɓacin ranmu ma Allah ya isa. Na roƙi Allah, duk wanda ya sa hannu a kai sojoji Nijar, Allah ka sa kahin a ƙare yaƙin nan ya mutu. Duk wanda ya iza mana sojojinmu su su ƴan uwanmu su yaƙi ƴan uwanmu. Mutanen Nijar ba su bambanci da mutanen jihar Sokoto. Dama harkar nasara kawai ce an ka raba da duk ƙasa guda ce ai. Ƴan uwanmu ne musulmi, maƙwabtanmu ne. To yanzu in musiba ta samu makwabcinka, bala'i an ka ce ka ƙara mai ko ka taimaka mai? A'a, abi hanya ta sulhu. Mu abinda mun ka yadda da shi kenan. In dai da miyan bakin mu mu 'yan Najeriya hake yi, abi hanya ta sulhu. Amma magana a ɗebe sojoji, a'a, tun da dai har yanzu mun gano ashe Najeriya suna da sojoji masu iya yi ko? To ku tafi don Allah ku amso mana ƴan uwanmu da a can cikin daji an yi musu turaku. Ana cinikin su kamar ana cinikin bijiminsa. Ku tafi ku amso mana ƴan uwanmu. Sannan 'yan ta'addan nan da na hana ma mutane shaƙet, wani yankin Najeriya hudu ga hannun 'yan ta'adda yake. Ku te ku tambayi mutane Isa ku jiya. Wasu ƙauyukan Isa duk ga hannun su Bello Turji suke, ba ga hannun Tinubu suke ba. Shi yasa shi naji wani malami, shi ma mutumin Nijar, sun yi taraddi, sun ka ce yanzu baka san iyakar shugaban ƙasa da akwai Najeriya ba. Akwai shugaban ƙasa Tinubu, akwai shugaban ƙasa Bello Turji, shi ma yana tashi ƙasa da ya riko. Akwai shugaban ƙasa wane ne wa shugaban, ga sunan dai zai yawa. To su Halilu su Bubu, su Dogo Gide, su Manjagara, kowa kowa yana da ƙasar da yake riƙe da ita. Yawan Tinubu, don Allah ka sa sojojin nan wannan da miyan bakin mu za mu yi muku addu'a Allah ya baku nasara. Ku tai ƴan uwanmu ƴan Najeriya da a ce ƴan ta'adda sun kama sun shiga cikin ka duba duk ruwan ga mafi yawan su ga hili suke. Duk ruwan ga bisa kansu ha karewa. Kuma duk su gama baƙar wahala, babu abinci isasshe, babu kwanciyar hankali, macizai ɗai sai wanda Allah ya tsare yanzu ga damana. An yi ruwa ramin maciji ya cika, ba fitowa yake yi ba, to ga mutum ga fili. In ba Allah ya tsare ba ko macizai ɗaya ba sai su kashe su ba. Don haka ce ma sojojin nan ba Najeriya kama a fara da cikin gida, doka daga gida takan fara. Don haka Tinubu, don Allah, don Allah ka sa sojojin nan waɗanda annan suna atisaye wai za su kai ma Nijar hari, a'a, su tai su kai ma waɗannan 'yan ta'adda hari, su amso mana mutanenmu. Ina fatar kun fahimta. Sai mu yi addu'a ta alkhairi ga sanatoci, musamman sanatocin Arewa. Tinubu ya kai takarda shekaran jiya banda jiya Senate, wai yana neman, kasan ba a yaƙi gasa sai da yarjewa Senate ko? Yana neman sanatoci su ba shi dama ya ja tawaga a tai a yaƙi mutanen Nijar. Sanatocin Arewa sun kaca su kan ba da su ba, gaɗa a makabarta. Ba su yadda da wannan ba. Mun yaba muku da miyan bakin mu kun kai wannan magana, mu mutanen Arewa muna tare da ku, Allah shi muku albarka. Kakku yadda ya jefa ƙasar mu cikin bala'i. Mutane ku haɗa mai mutanen Nijar, shi in bai rabe na mutanen Nijar ƴan uwanmu ne Hausawa. Da Bahaushe, da Bazabarme, da Buzu, da Ba'adire, duk zuri'a guda ce, da Bafilatani, duk zuri'a guda ce. Don haka ba mu yadda a yaƙi ƴan uwan mu. Addu'an mu, Allah ka zaunar da ƙasar Nijar lafiya. Wannan jarabawa da suke ciki, Allah ka gwada musu an walwale ta cikin ruwan sanyi ba tare da an kashe mu ba mutum ba, ko ɗan kazan Nijar ba mu son a kashe. Duk wanda an ka taɓa Nijar an taɓa ɗan uwanmu. Tinubu, in baka sani baka sani.
Wannan sheri ne ka kullo, kuma muna ganin ka, mun gano manufarka. Allah ya gafarta ma babban malami na musulunci Sheikh Sani Yahaya Jingir. Tun wancan sati ni ji ya fara yin Kongo horo, ya ce Tinubu ba mun zaɓe ka don kai mana kabilanci ba. To wannan shi ma kabilanci ne. Kabilanci ne. Shi ko Chief of Army Staff din da dan arewa, shi ko Kirista ne, Bakatafe ne. Kashi 99 na mutanen Nijar duk musulmi ne. Don haka duk wa'in za a kashewa ya san musu dama shi yana kishirwa. Ta ya kashe uwayenka in kana da zuciya. Amma Nijar in kun ka ci yaƙin za ku yi, to duk muna kwashewa mu tai can ku game da mu duk ku kashe. Don haka mu dai ba mu yadda a yaƙi mutanen Nijar ba, mu dai da bindigoginmu da kuɗinmu a ɗauki ƴan uwanmu a tesu yaƙi wasu ƴan uwanmu, to ba mu yadda da wannan ba. Tunan busa ki wata. Kun ga illa ka bar ɗan uwanku ka ɗau sabba ko? Fara da bismillah fa kenan. Don haka ku yi addu'a ya ku musulmi, Allah ya zaunar da Nijar lafiya. Mu babu ruwanmu, matsalar ku, matsalar demokuraɗiyyar Nijar ko sojoji su yi mulki matsala ce ta cikin gida. Bai kamata mu 'yan Najeriya mu yi musu katsalandan ba. In har wani abu za mu yi sai dai mu ba da shawara. Iyakan mu shawara. In mun ka ba da shawara wanda duk su ko can sai in ka ba da shawara dole sai an ɗauki shawarar ka. Ai mai ɗaki ya fi sanin inda ɗaki ne ke ruwa. Don haka shin sun fi son sojojin nan da kwaci mulki da ƙarfi ko sun fi son Bazoum? Wannan lalura su ce. Mu dai muna yi musu fata alheri. Kuma a madadin dukkan sauran musulmai arewacin, musamman arewacin Najeriya, muna fatar Allah ya sa wannan dambarwa da ake cikin Nijar tsakanin 'yan siyasa da sojoji, Allah ka sa a walwale ta cikin ruwan sanyi ba tare da an zubar da jinin ko ɗan kaza ba, balle bil adama. Wannan shine matsayinmu. Sannan duk wanda ya ɗauki sojojinmu da kuɗinmu da makamanmu mu 'yan Najeriya ya ta yarraƙe yaƙe 'yan uwanmu, muna roƙon Allah shi isan muna gare shi. Kuma in mutum guda an ka kashe, Allah ka mai da mutuwan nan cikin gida nai. Da wanda zai ba da umarni, da wanda zai sa hannu, da waɗanda za su jagoranta, da waɗanda za su biyowa baya, Allah duk wanda ya sa hannu ne ga wannan yaƙi, Allah Ubangiji ka izu mutuwa cikin gida nai. To mu ida hadisin mu. To hadisi na ƙarshe ya ce an karɓo shi daga Abu Hurairah, yadda Allah tabbata gare shi, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce inna akhanasmin, lalle mafi kaskancin suna inda Allah wurin Allah azza wa jalla, rajulun mutumin da tasamma ya kira kansa malikal amlaki, sarkin sarakuna. Kaga wannan suna baya da kyau, domin akwai izza cike. Wane ne sarkin sarakuna? Allah tabaraka wa ta'ala. Ka kujera Allah. Zada fi riwayatin, ya ƙara cikin wata riwaya ce la malika illallah, ba sarki na haƙiƙa ne illa Allah. Wa qala Sufyan, Sufyan ɗaya da cikin marwayata hadisin ya ce mithlu shahin shah, kamar magana Farisawa. Wannan Farisanci ne ba Larabci ba. Farisanci ne. Farisawa suna kiran sarkin su shahin sha. Me ma'ana shahin sha? Farisanci ne, ma'ana ta da Larabci malikul amlaki, sarkin sarakuna. To wannan baya da kyau. Wa qala Ahmad ibn Hanbal, Imam Ahmad yana cikin wayannan fitar da wannan hadisin ya ce sa'altu Aba Amrin, na tambayi Abu Amrin ya'ani Ash-Shaybani an akhana, kalmar can da manzon Allah ya amfani da ita, ya ce manzon Allah ya ce inna akhana'a. Me ma'ana akhana'a? A'a, Imam Ahmad ya tambayi malaminsa wannan kalmar da ta zo cikin hadisi akhana'a, me ma'anarta? Faƙala, sai shi Abu Amrin ya ce auda'a, mafi ƙasƙanci shine ma'ana akhana'a. Muna tare? Don haka kenan inna akhna ismin, lalle mafi ƙasƙancin suna inda Allah wurin Allah azza wa jalla, rajulun mutumin da tasamma malikal amla, ya samu kansa suna sarkin sarakuna. Don haka wannan suna baya da kyau. Rawahu al-Bukhari wa Muslim, Imam al-Bukhari da Imam Muslim na rawaito. Kun ga hadisin musayi ne, muttafaqun alaihi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Wali Muslimin, daga riwayar Imam Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a gayyadu rajulin alallahi, mutumin da Allah ya fi kowa fushi da shi, don gayyad fushi, mutumin da Allah ya fi kowa fushi da shi yawmal qiyamati, ranar qiyama, wa akhbathuhu, kuma mafi lalacewa, mutumin da ya fi kowa lalacewa wurin Allah ranar qiyama, rajulun, mutumin da Kana tasamma malikal amlak, ya zan ya sama kansa suna sarkin sarakuna. Ko kana yusamma, mutumin da ya zan ana kiransa malikul amlak, sarkin sarakuna. La malika, babu mai mulki na haƙiƙani, illallah, sai Allah. Don kaga sa sarkin sarakuna wannan baya da kyau. Kamar shugabancin da an kai zamanin NPN, shugaba mai cikakken iko. Ba ka ake kiran shugaban ƙasa ba? Wane ne mai cikakken iko? Allah. Duk shugaban da yunwa ka bai ce don Allah ka min breakfast, zai kwashi shayi, in an jima ta ya zuba hitsari ba watsa hitsari, ina cikakken iko yake gare shi? Ka gani, don haka waɗannan sunaye duk ba su da kyau. To wannan shine ƙarshen wannan fasalin. Me mun ka fahimta wannan hadisi kuma? Yace hadisi ne sahihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim duk sun fitar. Kaga hadisi ne muttafaqun alaihi ko? To waɗannan hadisan da muka karanta, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, hadisi biyar ko? Me mun ka fa'idanta dangane da gare su? Ashe kenan akwai sunayen da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya recommenda. Annabi yayi umarni duk wanda zai sa ma ɗansa ko ɗiyarsa suna, to ya sa sunan ƙwarai, suna mai kyau, kada a sa lalataccen suna. Don haka da ga ta mallan, don Allah suna kaza me ma'ana tai? Yana da kyau, baka ma san ma'ana tai ba, don mi baka? Annabi ya ce da ma yuribuka ila ma la yuribuka, ka bar abin da yake ba shakku zuwa ga abin da baya ma shakku. Yanzu akwai mai shakku game da kyawun sunan Muhammadu? Akwai mai shakku game da kyawun sunan Abubakar da Umar da Uthmanu da Ali da Sa'idu da Sa'ad da Abdurrahman da Abdullahi wa ma ila zalika? Akwai mai shakku game da su? To da ka tsaya tambayar suna kaza yana da kyau, baka sa waɗanda da baka ka tabbatar da suna da kyau. In na mata ne, ga Aisha, ga Hafsa, ga Asma'u, ga Maryam, ga Zainab, ga Fatima, ga Khadija, ga Safiya, ga Hawwa'u, ga Amina, ga Asiya baya da kyau. Za mu cin mai gobe insha Allah. Asiya baya da kyau. Za mu cin kowa yi karatu ya fito gobe. Asiya bai da kyau. Gashi nan ga hadisi ma. Madalla. Don haka in ɗa namiji ka samu, in ɗiya mace ka samu, don Allah ka yi ƙoƙari ka sa suna mai kyau wanda adda ma'ana. Ko ya zan yana da ma'ana mai kyau, ko sunan wani mutum ko wata mace wadda kake fatan ɗanka ko ɗiyarka yi hali irin nashi. Waɗannan su ne hikimar sa sunaye. Abinda ni faɗi daidai, Allah shi ba mu lada da ni da ku da kun saurara. Inda kuskure ya abku, Allah ya yafe mini shi. Allah, muna roƙonka don rahamaka, wannan yaƙi da miyagu ke son su haddasa Nijar, Allah ka kare mutanen Nijar daga sharrin su. Allah ka kare mutanen Nijar daga sharrin su. Allah ka kare mutanen Nijar daga sharrin su. Allah ka zaunar da ƙasarmu da ƙasar Nijar lafiya da sauran ƙasashen musulmi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.